Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda ci gabanta har ya kai ga tana fitowa a fina-finan ƙasashe daban-daban. Sai dai Rahama Sadau tana shan ƙorafe-ƙorafe daga wajen al'umman Hausawa da wasu abokan sana'anta waɗanda suke gani ɗabi'unta da kuma shigar suturan da take yi ya saɓa addini da kuma tarbiyyar Bahaushe. Jaruman ta fara samu wannan ƙorafe-ƙorafe ne tun shekarun baya da ta yi bidiyo da fitaccen mawaƙin hip hop na Hausa mai suna Classiq, wanda har ya janyo malaman addini da masu ruwa da tsaki a masana'antar suka sukar abun. A ranar 11 ga watan Disamba shekara 2019, jaruman ta gayyaci 'yan uwa da abokan sana'a wajen taron taya ta murnar sabon gidan abinci da za ta buɗe mai suna Sadau Home a Kaduna. Cikin mutanen da ta gayyata akwai fitaccen mawaƙin nan na hip hop mai suna Classiq. Kuma ta saki wani bidiyo tana rawa, mawaƙin yana mata waƙa. Wannan ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Hakan ya sa manema labarai suka nema jin ta bakin manyan Kannywood irin su Afakallahu, shugaban tace fina-finai ta jihar Kano, Alhassan Kwalle, shugaban jarumai na masana'antar Kannywood, dangane da abin da Rahama Sadau ta yi, inda suka ce ba ruwansu da abin da Rahama Sadau ta yi, domin kuwa ba a fim ko a waƙa ta yi ba, sai dai ta sani cewa wataran za ta yi aure kuma ta haifu. Daga ƙarshe dai sun kira da duk jarumi ko jaruma da ke masana'antar Kannywood su sani cewa akwai Allah a duk abin da za su yi, kuma akwai mutum, duk abin da mutum ya aikata sai ya tsaya gaban Allah don ya kare kansa. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.